Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman kariya daga Allah da mafaka daga munanan ayyukanmu da sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu. Wanda Allah fa ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓadda shi, bai nufe shi da shirya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Duk yanda ka buga da shi, duk yanda ka yi da shi, duk yanda ka ja hankalin shi, duk yanda ka ja masa aya, duk yanda ka karanta masa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai amfane shi ba. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya a rububiyarsa, ayyukansa da uluhiyarsa, wajen ibada da ake masa, da sunayensa da sifofinsa, shi kaɗai ne ya kaɗaita da su, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da godiya da yabawa da baiwa da fankama da girma ta Allah ce, shi Allahn kuma a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa lallai shugabanmu Muhammadu, jagoranmu, limaminmu, mai cetonmu, bawa ne na Allah, manzo ne nasa, zaɓaɓɓen Allah, badayen Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa masu tsarki da albarka, da ‘ya'yansa da zurriyarsa, da khalifofin nan nasa guda huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da sauran sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da shuhada'u da siddiƙai, da duk wani nagartaccen musulmi da ya rayu a da can da jiya da shekaran jiya da yau, sawa'un yana kan doron ƙasa a yanzu ko yana ƙarƙashin ƙasa a kwance ya mutu, yardan Allah ta tabbata a gare su gaba ɗaya har izuwa ga ranar da za mu tsaya a gaban Allah domin hisabi. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala bisa ara mana rayuwan da ya yi da lafiya da iko, ya sake haɗa mu a wannan juma'a ta yau, juma'a ta 27 ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 2 ga watan 8 na shekarar miladiya 2024. Yau juma'an tamu ta kawo mana take ne na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda an saba jin shi, an saba maimaita shi, amma in ka faɗi abu ba a yi aiki da shi ba, dole ka ƙara maimaita shi. Yanki ne na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ni mai mutuwa ne in barku, ni mai tafiya ne," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "amma ina muku wasiya da abubuwa guda biyu waɗanda idan kuka yi riko da su ba za ku burkice ba, ba za ku ɓata ba, ba za ku ruɗe ba, ba za ku ɗimauce ba, ba za ku shiga wata hayaniya ba, za ku zamanto a kan seti da hankulanku cikakku. Waɗannan abubuwan su ne littafin Allah da sunnata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi riko da littafin Allah, shine Alƙur'ani. Duk matsalolinku ku koma zuwa gare shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula." Ya ku waɗanda kuka yi imani musulmai, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzansa biyayya, wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanninku biyayya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan jayayya ta shiga tsakaninku, kace nace ya shiga tsakaninku, husuma ta shiga tsakaninku, rashin jituwa ta shiga tsakaninku, farudduhu ila Allahi, ku mai da al'amuran zuwa ga Allah, shine Alƙur'aninsa, war rasuli, ku mai da al'amuran zuwa ga manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kuma su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yi wa Allah biyayya shine na farko, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya shine na biyu, yi ma ulil amri. Malamai suka ce ulul amri sun kasu kashi biyu, su ne jagororin al'umma. Jagororin al'umma sun kasu kashi biyu. Akwai jagororin da Allah ya ba su mulki, ya ba su fawa, su suke jagorantanku a al'amuranku, Na duniya su ne shugabanni. Sannan jagorori na biyu su ne malamai masu jagorantanku zuwa ga al'amuran addininku da zuwa ƙiyamanku yanda za ta yi kyau, su ne malamai. Kowanne jagora ne. Allah Maɗaukakin sarki ce a musu biyayya a inda suka yi daidai. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So ana yi wa shugabanni biyayya, ana yi wa malamai biyayya. Ba ka cire malamai waɗanda su ne jagororinka daga nan duniya har ranar tashin alƙiyamanka. Malami yana jona ka ne da rayuwanka ta duniya, ya jona ka da rayuwarka ta lahira. Allah ya ce a musu ɗa'a da biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, ku bini ni Muhammadu sau da ƙafa. Inda na ce a tsaya a tsaya, inda na ce a zauna a zauna, inda na ce a kwanta a kwanta, inda na ce a miƙe a miƙe, inda na ce a yi gaba a yi gaba, inda na ce a ja da baya a ja da baya. Ya zamanto cikakkiyar ɗa'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in kuna so na to ku bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, nan ne Allah Maɗaukakin sarki zai so ku. A wata aya a suratul Nisa Allah ya ce wa man yuti'ir rasula, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Lalle wanda yawa annabi biyayya yayi wa Allah cikakkiyar ɗa'a da biyayya da ladabi. Wa man tawalla, wanda ya juya wa umarnin annabi baya, to fa ma arsalnaka alaihim hafizan, ya Muhammadu ba mu tura ka ka tilasta ma wani sai ya bi ka ba, ya je inda za shi ɗin, ya je inda ya masa ɗin, tunda dai ka isar masa shikenan an gama. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, guguwar zanga-zanga ta kunno kai, ana raɗe raɗinta, tana yawo a iska, tana yawo a social media, tana yawo tun kafin jiya 1 ga wata. Dama 26 aka ce da 9 na watan 7 ɗin nan, tana tafiya tana tafiya, duka ana ganin guguwarta. Sai dai ka tsinte ta tana yawo da fuka-fikinta a cikin social media. Baka ga dai daga ina ta taso ba, daga ina ne shekarta, wace bishiya ta sauko, a wani sheƙa ta fito, sai ta ka ganta tana yawo. Ka ga masu dunkulallen gashi su ne suke tallata ta. Idan ka gansu a society, za ka ga mutane ne marasa ƙima, ko a cikin ma al'umma za ka gansu marasa ƙima, daga ganin irin askinsu, daga ganin irin yadda suke cakuɗa kai, daga ganin iri yadda suke tafiyar da rayuwarsu tun kafin wannan guguwar mata ta zo. Za ka ga mutane ne wanda ba ka sha'awar rayuwa irin tasu. Galiban 'yan TikTok ne, irinsu ne suke fitowa, kuma abun mamaki suka ziga jama'a ba tare da sanin ina ta fito ba. Alhalin waɗanda Allah ya ce a musu biyayyan nan malamai sun tsaya sun kalli abun, sun mai da al'amuran nan zuwa ga littafin Allah, sun mai da al'amuran nan zuwa ga hadisan manzon Allah, sun duba sun karanta, dukkansu bakinsu ya zo ɗaya akan cewa wannan abun ya saba wa tafarkin manzon Allah. Ya ku masoyan annabi, kamar yadda kuke raɗawa masoyan annabi, ni zan mutu akan annabi, zan mutu akan san annabi, in na rufe ido na annabi kai nike gani, ni annabi ne a gabana, ni umurnin manzo Allah, maganan manzo Allah, masoyin manzo Allah, masoyin manzo Allah. Ga umurnin manzon Allah ya zo, sai ga masoyan manzon Allah sun kauce, sun juya baya, sun kauce. Malamai sun duba wannan abun kamar yadda Allah ya umurni ya ce fa'iza ja'ahum amrun minal amni, idan wani al'amari ya zo muku na tsoro, na wata barazana ko razana, ko kuma wani al'amari da zai zo muku ana cewa na zaman lafiya ne, duk abin da ya zo da mutane ba za su riƙa cafan shi suna aiki da shi ba. Walau rudduhu ilar rasuli, da za a mai da abun zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu wa ila ulil amri minhum, da kuma shugabanni na addini, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wallahi da malamai za su gane inda ya dosa, Za su hango a inda zai ƙare, za su hango farkon shi, za su hango abin da yake kudundune da shi na alkhairi ko na sharri. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Babu shakka malamai za su saman masa mafita, malamai za su sama masa yanda za a tari wannan abun. Allah ce walaula fadlullahi, da ba don falala ta Allah da ya baku malamai ba, magada annabawa ba, wallahi lattaba'tumu shaytana illa qalilan. Da galibinku sun bi shaiɗan, da galibinku sun zame, da galibinku sun bi tafarkin shaiɗan, illa qalilan, sai ƴan kaɗan ne kawai za su tsira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ce farudduhu ila Allahi wa rasul, a mai da al'amura. Malamai sun hangi wannan abun, bakinsu ya zo ɗaya ce babu alkhairi a cikin zanga-zanga. Duk da cewa hakan isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi baya nuna sun goyi bayan rayuwar takura da ake ciki. Babu wanda baya cikin takuran nan, babu wanda baya cikin takura. Wani wanda ya fita zanga-zangan nan yanzu, babu ƙwayan mutum ɗaya da yake zuwa ya roƙe shi sisi. Amma wallahi malamai da limamai a masallaci kullum sai sun samu mutum 15, 20 suna zuwa. Wani zai tare ka na ce bai da abin da zai ci na yau, ya san baka da shago, baka da shago, ba sana'ar kuɗi ba ne, kai ba attajiri ba ne, kai ba mai abun nan ba ne, koyarwa kake daga safe har bayan isha'i ka tafi gida. Ka zo ran juma'a ka yi research, ka zauna, ka zana huɗuba, ka binciki littafi, ka binciki wannan, ka binciki wannan, ka binciki wannan. Tun safe, wani tun ranar Alhamis zai fara abinda zai gama al'umma na saƙon jama'a. Yana gamawa kuma a tare shi wani ce bai da abin da zai ci yanzu yanzu ɗin nan, bai da abin da zai ci yanzu yanzu ɗin nan, yana son ka kai shi asibiti yanzu yanzu ɗin nan, yana so ka biya mai kuɗin yara yanzu yanzu ɗin nan, ga kaya an ɗaga auren ƴarsa ya kai sau uku, wajen ka ya zo kawai, kuma ya san ba shi ba ne sana'arka. Babu ma masu gamuwa da wannan ma irin malamai, babu. Malamai sun hango wannan, sun hango wannan, sun yi ta faɗakarwa, sun yi ta faɗakarwa, sai maƙiya addinin musulunci da gurɓatattun 'yan siyasa da gurɓatattun mutane masu son zuciya da duniya gaba ɗaya duk abin da ya taso su ɗora laifin akan malamai. Yanda za su raba irin waɗannan bayan Allah da malamai, su sanya katanga a tsakaninsu, su riƙa jujjuya su yanda suke so, su ɗora su kamar yanda suke so. Kana cewa mutum annabi ya ce kaza ga mafita, yana ce maka demokaradiyya ta halatta mun. Wace ce demokaradiyya? Waye kyankyashe ta? Waye zauna ya rubuta demokaradiyyan? Waye zauna? Ba Yahude ne kawai ya zauna ya rubuta ta, yana shan taba da kofin giya a hannun damansa lokacin da ya rubuta. Can ma ba ta musu, ba ta musu ba, suka ɗauko ta suka jefa mana 'yan Afirka. Shine za ka kawo annabi ya ce, wani yana ce maka demokaradiyya ta ce, annabi ya ce demokaradiyya ta ce, kuma ka isar ɗin. Mu ɗauka demokaradiyyan ta baka ‘yanci kamar yadda kake cewa ka furta, kana da ‘yanci ka yi magana, an baka, za a jawo maka constitution. To yadda aka baka ‘yanci ka ce za ka yi, shi ma malami an ba shi ‘yanci ya ce bai dace ba. Ina ne ‘yancin right of speech ɗin ya abin da ya ware wasu banda waɗansu? Ya baka ‘yanci ka bayyana ra'ayinka, shi ma ya baka shi ‘yanci ya faɗi abin da manzo Allah ya faɗa. To na me yasa na malamai yake zamanto daban? Yake zamanto daban. Da waɗansu ga sunan muna ganin su a social media. Masu cewa an ba malamai kuɗi, Allah tsine musu albarka yau in ba su printing ɗin sunan malaman da aka bawa ba. Su bayyana sunan, akwai sunan Malam Tukur an bashi kaza, akwai sunan malam wani an bashi kaza, akwai sunan malam wani an bashi kaza, gashi ga amount ɗin, gashi ga yanda aka tura masa in account ne, In ɗan saƙo ne, ga ɗan saƙon, ga nomban wayansa, kuma ga date ɗin. Wanda bai faɗi haka cikin masu tuhuma malai ba, Allah tsine masa albarka, ba mu yafe masa ba har ranar tashin kiyama. Mun fi ƙarfi mu zamanto haja, ƙaramar haja. Da neman duniya ko kuɗi ake yi, to da wallahi tallahi mutum ba zai zauna ya ce zai zauna ya yi ma masallaci hidima ba. Waɗansu masallatan galibi 99.9% limamansu duk ba su da albashi. Ba a san gidan, ba a san yadda suke fama da gidan haya ba, ba a sani ba. Ba a sani ba. Ba a san cinsu da shansu ba, ba a san asibitinsu ba, ba a san na iyalinsu ba, ba a san cefaninsu ba, ba a san cinsu da shansu ba, ba a san inda suke zaune ba. Wani ma bai da abin hawa. Amma hamsu salawati da karatu da koma da komai da hidima wa al'umma musulmi yana yi, bai taɓa fashi ba. Wanda babu fasto da za a gina mai coci a ce bai da gida, bai da mota, bai da masu dafa mai abinci, bai da albashi, bai da asibitin iyalansa da na 'ya'yansa, bai da masu ɗaukan nauyin makarantar 'ya'yansa da iyalansa, har ƙasan waje za a kai shi kos ma ya dawo. Amma duka wannan abun duniya ne, mata'ul hayati duniya. Wallahi abun da muke samu a wajen Allah subhanahu wata'ala na zama a masallaci akwai, wallahi ya fi mana duk wata rayuwa, duk wani abin da za mu ya fi mana. Wallahi ya fi mana. Galiban malaman nan da zaka gani, daga mai PhD sai professor, sai professor kaza kaza, wanda ya yi karatu, larabawan ma sun nemi ya zauna a wajensu ya amfane su a ɗansu, ya ce ƙasan shi zai da ya yi hidima. Babu wani wanda za a ce da ya da bai kafa wata senta ta addinin musulunci ba. Babu. Mu ɗin nan ba ai alfahari ba ne, ba ɗan siyasa ba ne da zai zo ya tsaya ya yi abu don Allah, ya tsaya gaban mutane yana ƙirga musu abubuwan da ya waido su gamsu. To in baka gamsu ba sai me? In ka gamsun sai me? Ba dan kai aka yi ba. Ba a ma san ka ba lokacin da aka yi ba. Amma an faɗakar da ku yanzu wanda suka fita suka rasa ‘ya'yansu a zanga-zangan nan, hakan ya musu? Hakan ya musu? Iyayen da suka fita suka rasa aka ji wasu ciwo, hakan ya yi daidai? Saba umarni manzon Allah ya yi kenan, an samu cimma buƙata. Shugaba azzalimai ne, sun hana, sun hana, sun hana, kai kuma ka fita ka fasa shago na ni makwabcinka. Kai kuma ka tashi a me? Kai kuma a matsayin me? Akwai yara kusan 20 suna cin abinci a wajen, suna lallaba suna kai ma iyayensu a gida. Akwai mai shara, akwai mai gadi, akwai masu tsaya suna sai da kai, akwai mutane daban-daban, akwai ma wanda ake bawa tsari daban-daban. Ni da kai ɗin mun fito neman haƙƙi saboda an zalunce mu, na ji an zalunce mu, ni ma sai ka zo ka zalunce ni. Me aka yi? Me aka yi fi sabil? Yunwa ce nike fama, amma na zo na cire danja irin wannan traffic light. In kai ta ina don girman zatin Allah? Yunwa ce fa na fito, yunwa ce, ina protesting saboda yunwa. Na zo na ɓalla shago, na ɗauki kujera irin wannan mai taya, don girman Allah na sa aka na kai shi gida. In zauna in yi ta juyawa? Ko in sayar? Wa zan sayarwa? AC fa aka cire. Wani bai da ɗakin ma, ya je ya ajiye wannan garwan, shi ma ya sha iska ko ya sha sanyi don girman Allah. Wani fa ƙarfe ya ɓalla, ƙarfe, falwaya wani ya jijjiga ya cire falwaya. Amma yunwa aka fito, an ƙona kwalta, an ƙona hanyoyi wanda namu ne. Shugaban nan da kai domin shi fa baya bin wannan hanya, tsakanin shi da garin ku airport kawai ya shiga, ya je gidan gwamnati ya koma, amma hanyoyin nan duk namu ne. An ƙona, an kashe. Ina wanda suke cewa ban ga ko mutum ɗaya ba? Akwai wanda na yi chatting da shi, yana daga cikin comrade da suke ingiza. Na ce, "Comrade, ta wani side kuke ne?"
A zanga-zangan ta wani area kuke, ta wani side nake, ban ga alaman wani ba. Muna chatting. Muna chatting. Idan aka ga wani abu na zalunci a ɗauko, wani sa'i yaran Somaliya irin kanjaban mu da da can da da aka yi zamani shi ake ɗauka sai a posting ga yanda yaran mu suke. Ga yanda yaran mu suke. An yi magana, an tsine malamai, an zagi malamai. Ina jiran wanda suka ce an ba wa malamai kaza kaza daga lokacin zaɓen nan na Muslim Muslim zuwa wannan da ake cewa an ba wa malamai saboda kar su yi abin nan, wanda bai printing sunayen ba, Allah tsine masa albarka. Allah biya malamai haƙƙinsu. A yi printing suna, ai bai kamata ku ce an ba wa malamai sun ci, an ba wa malamai sun ci, an ba wa malamai, sai ka ce ga su ga su. Wani ma haka ya ɗau ƙur'ani wai shi duk malami wai wallahi tallahi billahi an ba wa malamai. Su ma su rantse da wannan ƙur'anin gashi in ba a ba su ba. Na ce baka san kotu ba, kai wawa ne kawai. Kotu kai da ka kai ƙara kake tuhuman mutum, kai ne za ka kawo evidence, ka kawo hujja. Na rantse da girman zatin Allah da ƙur'anin nan an ba ma wane kaza, an ba ma wane kaza, an na ba wane kaza, ka faɗi sunan. Idan ƙarya nike shi ma ya fito ya riƙe ya rantse. Amma ka mai da malamai kowa ya zo ya rantse maka don kana ɗan TikTok ko kuma kana wani ɗan siyasa. Wanda suka karanta shari'ar da aikin kotun da komai na kotu yadda shari'ar take, ka zo ka fito su fito su rantse tsakaninsu da Allah in ba su karɓa ba. Ka kai mutum kotu kuma an ce wancan, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a law yu'ta an-nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakinnal bayyinata 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Wanda ya kai ƙara shine zai kawo hujjojinsa. Ina ƙaran wani bisa hujjoji kaza kaza kaza. Shi kuma wancan a ce to an yi ƙaranka akan kaza, kana da hujja? In babu shaida babu kai a ce ka rantse. Shine abin da zai fidda kai. Amma kai ka kai ƙara kai kai ka ce wancan ya zo ya rantse, kai ne za ka fara rantse sai ka faɗi sunan shi, amma ba za ka rufe sunan malamai ba. A ɗauko malami dattijo irin su Sani Yahaya Jingir, a ɗauko irin su Sheikh Ɗahiru Bauchi, irin su ne suka haɗu suka je wannan tattauna, a ɗauko irin su Bala Lau, su manya-manyan malamai masu mutunci, a riƙa abin nan ɗinsu, kafurai kawai suna comment. Da aka yi wannan abun, gaya mun kudu mai aka nuna, gaya mun ƙasashen kudu ina su suka yi wannan irin wannan zanga-zangar tamu. Dama a laɓe suke suka kunna su ga an kama, idan an kama kawai su shikenan bukatan su ya biya, an yi 0-0, an yi EndSARS, sun ƙona wajensu mun ƙi shiga, su ma sun kuno mun ƙona sun ƙi shiga, an yi duro. An yi duro. Duk wannan abubuwan da muke faɗa babu wai muna faɗansu don ƙarya ne ba a yunwa, don ƙarya ne babu ƙalubale na tsaro, babu challenges na tsaro, ƙarya ne ba a zalunci, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. To mu ma a wannan fitan mun ga ashe kowa ma azzalimin ne. Wancan ya zalunce ka, kai ma ka zalunci wani, ka ƙona shagon shi, ka faffasa masa shago, ka fito da abubuwa. Abin banzan da ba zai amfane ka ba, ka ɗauko kujera mai taya. Wani frame na window fa, aluminium window ɗin nan haka ya riƙe, ya tafi da shi gida. Frame na aluminium window. Waɗansu da suka fasa rufaida ɗin nan, yogurt suka yi ta cirowa suna gudu da shi. Waɗansu mota suka tare fa, Coca-Cola kawai suka yi ta jefowa juna. Coke. Coke. A cikin zafin shi ma yana ya tada gas. Ba ma mai sanyi ba, ana ta sha kawai. Wani ya rantse sai ya dawo da mashin. Akwai wanda ya rantse ya ce wannan karan insha Allah sai ya yi keke napep shi ma. Haka za ka ji fa. Haka za ka ji fa. Fi sabilillahi. Kuma ka ga mutum wai shi don a ce jarumi ne ya hau bonnet ɗin motan 'yan sanda kawai. Ya hau bonnet ɗin motan soja kawai ya yi wani haka, wai shi don a ɗauke shi wani irin jarumi ne kawai. Jarumi ne. Gashi nan.
A tasan majami'in tsaro za a kashe shi, wani ma a kashe shi. Daga ina suka fito ne? Su daga duwatsu aka ɓare su? ‘Yan uwanmu ne, daga jikinmu suka fito. Su ma ɗin ‘ya'yanmu ne, yayunmu ne, ‘yan uwanmu ne daga jikinmu. Ka je wanda aka kashe ɗin ka samu shi ma gidan shi ana zaune ana kuka ana jana'iza, ɗan uwanka ne musulmi. ‘Yan uwanmu ne. Yau na rantse da girman zatin Allah, in ba jami'in tsaro a Najeriya, ɗan sanda ko soja, wallahi tallahi ba za a yi awa 2 ana zaune lafiya ba a ƙasan nan, ba za a yi ba. Ba za a yi awa 2 ana zaune lafiya ba. Su kansu samuwansu rahama ne. Su kansu samuwansu rahama ne. In kana tunani suna nan, wallahi kake samun bacci maka natsu. In ka ji suna patrol, ka fi samun natsuwa maka natsu, ka kai bacci maka huta. Don alal aƙalla ko gilmawansu ma wani abu ne. Sannan su ɗin ma fafata wanda suke yi da ‘yan ta'addan nan, da za a kawo maka a kai ka makabartan wanda aka rasa da a tara maka iyalansu da ‘ya'yansu, wallahi su ma kam ne guda, ‘ya'yan sojoji, ‘ya'yan ‘yan sanda, kam ne guda wanda duk sun rasa iyayensu. A taro maka matansu, widows, a ce maka waɗannan na jami'an tsaro ne da suka rasa rayukansu, wallahi su ma camp ne guda, makamsu suna buƙatan taimako. Ta ya za a yi irin wannan rayuwa al'umma su tashi, dattijo bai isa ya kwaɓe su ba, na gaba da su bai isa ya kwaɓe su ba, basarake bai isa ya kwaɓe su ba, mai anguwansu bai isa ba, sarakuna ba su isa ba, sannan malamai ba su isa ba. Wace irin al'umma ce wannan a tarwatse, babu kamar tsintsiya da aka tarwatsa ba ta da maɗauri? Shi kenan yanzu yanda aka fita aka rasa waɗansu aka harbe su, su ma suka ƙona wurare suka faffasa, shi kenan an yi maganin yunwa. Yanzu kowa zai koma gida a ƙoshe, kowa zai koma gida a ƙoshe jama'a. Na ji wani yana ce Allah karɓi shahadansu, shahidai ne ma ashe. Komai ma shahada ne. Ka saba maganan manzan Allah ka je ka mutu ka ce yayi shahada. Don girman zatin Allah, don girman zatin Allah. Matasa da ‘yan uwana musulmi, wallahi tallahi idan zagin malamai da za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, in dai zagin zai tsaya a kanmu, a kan malamai da ɗalibansu, wannan fitinan ta kawu, wallahi malamai a redi a yi ta zagi. Amma saƙon manzon Allah sai an isar yanda manzon Allah ya ce ga mafita a abu, ga solution a abu, ga yanda za a yi. Kai wani ya kamo ka ya koma da kai gefe wai comrade ne shi, a'a wani ne ɗan TikTok kawai, wani ba ma musulmi ba ne yana ta ingiza ka. Wallahi asara ce ta duniya da ta lahira. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wallahi Allah ya ce ku yi hattara, masu saba wa umurni na su yi hattara, unce su bari su ki bari, unce su yi su ki yi, su yi hattara. Wallahi a kowane lokaci akwai wata musiba da wata azaba mai raɗaɗi da za ta faɗa musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne target na Allah, duk wata musiba to tana dab da irin waɗannan mutane, su ne target. Wallahi muna so ma ‘yan uwa abin da muke so wa kanmu, abin da kuma ba ma so ma kanmu ba za mu so wa ‘yan uwanmu da shi ba. Amma a koma yanda manzon Allah ne ya faɗa sai an dawo kai a ga haske. Sayyidina Umar ya ce nahanu qaumun, wallahi mu al'umma ne a azzana Allahu bil Islam, wanda Allah ya daraja mu muka samu izza sai da muka musulunta. Sayyidina Umar ya sun yi rayuwar jahiliya, suna jarimai, rayuwar jahiliya, ya ce ba su taɓa samun ɗaukaka da izza da daraja sai da suka shigo musuluncin nan. Don Allah da a rayuwar jahiliya su Sayyidina Umar suke, zai zamanto na biyu cikin wanda aka musu albishir ɗin shiga aljanna cikin mutum 10? Da zai zamanto na biyu? Wallahi ba zai zamanto na biyu ba.
Da Sayyidina Abubakar zai zamanto na ɗaya wanda aka masa albishir da shiga aljanna, da a rayuwar jahiliya yake zai samu wannan darajar? Mutum tun yana rayuwa a doron ƙasa yana taka ta bai mutu ba, Allah ya bashi garanti, manzo Allah ya bashi garanti cewa kai ɗan aljanna ne. Akwai inda za a samu wannan abu a musulunci? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Sayyidina Umar ya ce wa mahma ibtaghaina al-izzata bighairihi azallana Allah. Duk wanda yake yana da wata mafita, yana da wata hanya da zai samu ɗaukaka da daraja, yayi kima a duniya da gobe kiyama, wanda yake zai samu wannan amma ba a ta cikin musulunci ba, wallahi ƙarya yake, sai Allah ya ƙasƙanta shi, ya wulaƙanta shi, ya take shi. Ba yanda za a yi ka saba maganan manzan Allah ka ce ka zauna lafiya. Wanda suka fi ka daraja da kima, sahaban manzon Allah, akwai ran da Allah ya jarrabe su a yaƙin Uhudu. Kar ku sauka, kai suka sauka, aka rasa manya-manyan sahabai 70, har da Sayyidina Hamza baffan manzon Allah. Saba umarni manzon Allah ɗaya yayi dalilin shahadar shi. To ballanta na kai da baka kai rabin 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 abin da sahabi yake bayarwa na tafin hannunsa ba, baka kai ba, ka ce ba za a ga fitina ba. Annabi yana ce a'a, wani ya ce maka eh, a'a eh. Malamai suna ce a'a dawo, suna ce maka rabu da waɗannan makwaɗaita ne, an saye su, an saye su kawai. A raba al'umma da malamai, a raba matasa da malamai, shine kawai ake so yanzu, shine target. Mu nan arewa makiya sai da suka raba mu da kiristoci abokanan zamanmu, ana nan ana nan aka zo kuma mace guda ɗaya, wata ba magujiya ta fito wai zinariya ko mai namanta sunanta, ita ta raba tsakanin galiban Hausawa da Fulani yanzu a waɗannan jihohin idan ka je. Yau ba a zama tare daga Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, su menene yau nan duka babu alaƙa, babu zama. Mace ɗaya ne ta fito tana ta zuguguta sai da ta raba arewan nan. Yanzu kuma an kunno kai, masha Allahu, za a raba kai, za a raba al'umma kuma da malamai, za a raba su. Duk abin da ya zo za mu karɓe shi mu ce sami ina wa a ɗa'ana. Duk abin da ya zo ‘yan arewa za su karɓa kai, za su runguma kawai. Da sun ga abu na faruwa za su yi sha'awan ya faru a Najeriya. Ni ban taɓa ganin masu fata ma wajen zamansu da rayuwarsu da ƙasansu da inda iyalansu da ‘ya'yansu da inda aka binne iyayensu suke suna masa fatan sharri da bala'i irin wannan ƙasan ba. Duk abin da aka hango a waje sai a yi burin nan ma ina ma nan ya faru. Sai a yi buri wannan. Ni ban taɓa ganin al'umma irin wannan ba. Mutum ba zai guji bala'i ba ce alhamdulillahi. Allah ce falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Zaman lafiya shike kawo komai, shike kawo komai. To muna nan dai muna faɗakarwa, yayi daɗi bai yi daɗi ba, abin da annabi ya ce fa za mu sauke shi, za mu faɗa. Shugabanni su yi adalci, su duba, su gyara, su sauƙaƙa. Ba wanda suke dab da wutan jahannama irin wanda Allah ya bashi shugabanci, ba wanda yake dab da aljanna irin wanda Allah ya bashi shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ce ka kwana kana sallah daga bayan isha'i har asuba rana ta keto, ka wuni da azumi kuma har rana ta faɗi, kullum aikinka kenan. Zama da mai mulki zai kawai yana tunani da daddare ya zai yi kaza ya kyautata jama'a, yana tunani ya yi jotin, zan musu kaza, zan musu kaza, zan musu kaza, zan musu kaza, ya kwanta ya yi bacci, ladan shi ya ninka naka. Domin naka kai kaɗai ne kake yi, kai kaɗai za ka samu ladan. Shi kuma wannan yana tsari ne yadda miliyoyin al'umma za su samu kyakkyawar rayuwa da nagartacciyar rayuwa da walwala. Amma kuma yana kaucewa haka. To haka nan ma mabiya su ma akwai haƙƙi da Allah ya ɗora musu na shugabannin nan, akwai haƙƙi. Ba a fito na fito, babu a musulunci. Duk malamin da ya faɗa ɗan son zuciya ne, duk malamin da ya faɗa ɗan son jama'a su yabe shi ne, su riƙa comment a media, su ce ga mutum, ga malami, ga na Allah, ga kaza.
Saboda yau waɗansu malantakan an fi karkata inda mutane suke so, sai a karkata wajen don su riƙa samun yabon mutane. In an riƙa tashin zagi da la'anta, kar a sa da su. To gara ka sha zagin a nan ka kuɓuta a wajen Allah. Gara ka sha zagin tun yanzu, nan gaba mutane su gane cewa sun yi kuskure, a alheri kake ɗora su, waɗancan kuma masharranta ne. Su ma ba ma fata haka ta kasance da su. Amma ya ƴan uwana musulmi, wallahi wallahi ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku yi manzon Allah sallallahu alaihi biyayya. Wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka masa biyayya, in ji Allah, kun kuɓuta, ba ku da matsala. A koma littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Demokradiyya ba za ta halatta maka zubar da jini ba. Wala taqtulu anfusakum. Musulunci ya hana ka kai kanka inda za ka halaka, matukan wannan abun ba tafarkin da Allah ya nema ka kai kanka ba ne. Ya ka halaka. Zo ana nan ana zaman ta'aziyya a gida, zanga-zanga ta ƙare ma waɗansu yanzu. Suna nan ana zaman alhini. Suna nan suna zaman alhini. Za a je jana'iza, za a nemi malami ya mai wanka, ya sanya shi a likkafani, ya je a binne shi. Shine kuma abin da za a yi ɗin kenan. Allah Ubangiji ya shirye mu. In ahsantum ahsantum li anfusikum. La duk wanda ya kyauta, in ji Allah, ya kyauta wa kansa. Wa in asa'atum, duk wanda ya munana, falaha. Wala sakamakon yana kan shi. Ku yi haƙuri, za mu yi ta faɗa, akwai wanda abun bai mai daɗi. Akwai wanda yake ce ƙarya ne an cika mai. Akwai ranar tsayawa a gaban Allah. Da mutum ba zai taɓa yin addini nan don a biya shi ba. Wallahi tallahi billahi lazi. Wallahi tallahi billahi lazi. Abinda Allah ya ɗora mutum kuma shi zai yi, zaɓin Allah ne. Kai ya ɗora maka wancan, ya ɗora ma wancan wancan, wannan ya ɗora masa zagi, wannan ya ɗora masa gulma, an jarrabe shi da suka, kowa da abin da Allah ya bashi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu muna fatan waɗannan abubuwan su jawo hankalinsu, su duba tsakani da Allah, muna wahala, muna wahala, ana wahala, ana shan wahala matuƙa. A duba ina ne matsala, duk da cewa mun san matsalan wallahi duk duniya ce. Billahi lazi wanda baya ne, ko Saudiya ka je bana ka san ba kamar yadda wancan shekarun ba ne. Ko Saudiya nan da ake cewa shinkafa, kaza, laban, menene, sai ka kazanka da haƙƙi zaka ci yanzu in ka je Saudiya, shinkafa da haƙƙinka zaka ci, da kuɗinka ne. Waɗansu wurare Afirka ina in ka je wallahi sai ka gudu ka da ka ce gara ma Najeriya a haka. A riƙa yawo, fasiru fil ardi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha aw uyunun yubsiruna biha fa innaha la ta'mal absar lakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce mutane su riƙa ɗan yawo, za su samu wa'azi, zuciyarsu za su rayu, idonsu zai gane musu gaskiya, kunnensu zai ji musu gaskiya. Amma in kana dunkule a waje ɗaya, to kifin rijiya ne, baka sa abin da ke faruwa. In ka je waɗansu ƙasashen Afirka, kwana 5 ba za ka yi fata ka yi ba, wallahi ka ce gara nan, wallahi gara nan. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Allah Ubangiji ya shirye matasanmu. Wanda suka ji ciwo suka kai kansu suka ji ciwo a wannan aka ji musu ciwo, Allah ba su lafiya. Allah sa wataƙila ya zamanto darasi, tunda baƙaƙen alƙur'anin baƙin bai amfana ba, wataƙila a aikacin zai amfana. Waɗanda suka rasa ‘yan uwansu, Allah ji kansu, ‘yan uwanmu ne dai musulmi, Allah gafarta musu. Fa innahum la ya'lamun, ba su san haƙiƙanin abin da manzo Allah yake kira a gare shi ba. Allah ya sauƙaƙa mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya warware mana matsalolinmu. Allah Ubangiji ya tausaya mana. Allah ya mana rahama. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jami'an tsaronmu da suke fafatawa ba sa bacci dare da rana, Allah Ubangiji ya taimaka musu. Allah ya wuce musu gaba, Allah ya zamanto wakili a gare su. Allah Ubangiji ya iya musu. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya mafi alkhairi a gare mu. Babu ƙasan da muke tutiya da alfahari da ita sai wannan ƙasan da Allah ya zaɓa mana ita. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara halayenmu da ɗabi'unmu mu ma Allah ya shirye mu, ya ba mu ikon yi wa shugabanni biyayya kamar yadda Allah ya ce, ya ba su ikon yi mana adalci, ya ba su ikon gyara halayensu, mu ma ya ba mu ikon gyara halayenmu, mu daina taɓa transformer da buɗe makabartu da kuma ƙwaƙule idon jama'a da makamantansu. Wannan duk aikin talaka ne. Allah Ubangiji ya shirye mu gaba ɗayan mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.